الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Masu mu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addini daga Allah Subhanahu wa ta'ala yake. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta, kuma Allah mai tausasawa ne kuma gwani ne wajen iya ba da labari. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addinin addini ne wanda ya kula da maslahohin bayi, ya tunkuɗe musu dukkan abin da zai cutar da su. Babu wani abu da Allah yake shar'antawa face sai ka samu a cikinsa akwai maslaha ga bayi. Babu wani abu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake hanawa face sai ka samu a cikin wannan abin akwai jin daɗi da annashuwa ga bayi. Saboda haka duk abin da Allah ya shar'anta na umarni za ka samu akwai maslaha. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana za ka samu akwai fitintunu da mushkiloli a ciki. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin hizba, wato umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar wajen aikata umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani: waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lallai ne a cikin ku a samu wata al'umma wacce za ta dinga kira zuwa ga alkhairi, tana umarni da kyakkyawa kuma tana hani da mummuna. Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta muminai da cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Su ne waɗanda idan muka tabbatar da su a bayan ƙasa za su tsayar da sallah, za su ba da zakka, za su yi umarni da kyakkyawa kuma za su yi hani da mummuna. Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da cewa al'umma ce wacce take yin umarni da kyakkyawa kuma take hani da mummuna. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Tabbas ku ne mafi alkhairin al'umma waɗanda aka fitar daga cikin mutane, kuna umarni da kyakkyawa kuna hani da mummuna. Don haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske, yana daga cikin abubuwa waɗanda za su nuna mana tsarkin addinin Musulunci da kuma tsarkin shari'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yana nuna cewa yana daga cikin alkhairan mutane wanda yake umarni da kyakkyawa kuma yake hani da mummuna. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Mutum ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ya shiryu ta hanyar ka, to ya fi maka da a baka jajayen raƙuma. Saboda haka wannan yana nuna cewa lallai yana daga cikin manyan alkhairai, yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke sanya jin daɗi a rayuwa Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mutum da umarni da kyakkyawa, ya azurta mutum da nisantar aikata mummunan aiki. Akwai wasu dalilai da yawa waɗanda su ma suke ƙara tabbatar da wannan mas'alar. Akwai dalilai da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan mas'alar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi." Duk mutumin da ya ga wani mummunan aiki, to ya ƙoƙari ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Idan kuma ba zai iya ba, to ya canza shi da harshensa. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. Idan ba zai iya ba, sai ya canza shi da zuciyarsa. Wa dhalika adhaful iman. Wannan shine mafi raunin imani. Kaga wannan yana nuna cewa tabbas duk lokacin da ka ga mummuna, za ka kautar da shi gwargwadon yadda ka samu iko. A wani hadisin da yake ƙara nuna mana muhimmancin kiran mutane zuwa ga alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya kira mutane zuwa ga shiriya, to yana da kwatankwacin ladansu ba tare da kuma an tauye musu wani abu daga cikin lada ba. Ma'ana, yanzu idan ka koya wa mutum azumi ko ka koya masa alwala, to idan ya yi alwalan nan kana da irin ladansa, tare da cewa shi ma zai samu ladan alwalarsa, lada cikakke ba tare da naƙasu ba, lada cikakke ba tare da naƙasu ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da za su ƙara nuna mana girman addinin Musulunci da kuma irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi yadda ya kamata. Wannan umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, ta yadda za mu ƙara gane muhimmancinsa yadda ya kamata, za mu ga cewa aiki ne na annabawa. Duk kusan abin da annabawa suke tun daga aiko su har zuwa lokacin da za su bar duniya, to umarni ne da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba da labarin siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, ya siffanta shi da cewa ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar su da kyakkyawa kuma yana hana su aikata mummuna. Kaga wannan ya nuna cewa tun a Attaura ma ana siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan siffar ta umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni da kyakkyawa, yana kuma hani da mummuna. Akwai manufofin shari'a masu ɗimbin yawa waɗanda suka sanya aka shar'anta wannan aiki mai girman gaske. Na farko dai shine hifzul maqasid daruriyya alkulliya allazima, kiyaye manya-manyan manufofi waɗanda addinin Musulunci ya zo domin ya tabbatar da su, wato kiyaye addini da kiyaye rai da kiyaye hankali da kiyaye tsatso da kuma kiyaye dukiya. Wa'annan abubuwan guda biyar addinin Musulunci gaba ɗaya ya zo ne domin ya kula da su. Kaga kiyaye addini shine dalilin da ya sa aka ce a dinga yin sallah, a dinga ba da zakka. Kiyaye rai shi ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta cin abu mai kyau ta yadda jikin mutum zai zama ya zauna da gindinsa. Sannan addinin Musulunci ya shar'anta kisasi. Kiyaye hankali ne ya sa aka shar'anta neman ilimi, saboda neman ilimi yana daga cikin abubuwan da suke tabbatar da hankali, suke kuma ƙara masa kaifi. Kiyaye tsatso shine dalilin da ya sa aka shar'anta aure, aka kuma haramta zina, saboda kada a sami ikhtilatul ansab. Sai kuma kiyaye dukiya, wanda shine dalilin da ya sa aka yi umarni da cinikayya, aka kuma haramta sata. Ta hanyar umarni da kyakkyawan aiki za a iya tabbatar da waɗannan maƙasid ɗin guda biyar waɗanda Addinin Musulunci yake yawo a tsakaninsu. Kaga yanzu idan ka duba ƙasashen da aka ci gaba, za ka samu akwai waɗanda suke zagayawa su tabbatar da waɗanda suke zuwa sallah da kuma waɗanda ba sa zuwa sallah. Kaga a nan gurin an samu hibzuddin, an samu hibzuddin ta hanyar hizba. Sannan hibzun nafs, kaga za ka samu da daddare akwai waɗanda suke yin fatirin domin su ga ko akwai wasu 'yan fashi ko kuma wasu 'yan ta'adda waɗanda suka fito domin su yi ta'addanci. Kaga wannan shi ma sunansa hibzun nafs, sunansa hibzun nafs, saboda zai kiyaye rai daga halaka, daga dukkan wani wanda zai masa ta'adda. Kaga hibzul aql, shi ma hay'atul amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar tana taimakawa wajen kiyaye hankali. Yanzu akwai 'yan hizba a gida Najeriya waɗanda za ka ga suna bibiyar gurin da ake kawo giya, ta inda in suka samu za su sa a tuntsarar da ita ko kuma a hana waɗanda suke kawowa su ci gaba da kawowa. Kaga wannan an kiyaye hankali. Hakanan idan ka ɗauki ɓangaren kiyaye tsatso, shi ma hizba tana taimakawa wajen kiyaye tsatso. Yanzu akwai gidajen karuwai waɗanda 'yan hizba suka hana su sukuni saboda yadda suke yin yawo. Akwai mata waɗanda suke tallace-tallace, suke zinace-zinace, wanda ta hanyar 'yan hizba ba su samu damar da za su ci gaba da harkokinsu yadda ya kamata ba. Idan muka ɗauki ɓangaren da yake da alaƙa da kiyaye dukiya, shi ma za mu ga cewa hizba tana taimakawa wajen kiyaye dukiyar mutane, saboda in dai 'yan hizba suna yawo, to ɓarawo wanda yake zuwa ya saci kayan mutane ya ha'ince su ba zai samu damar da zai yi wannan satar ba. Kaga wannan sai yake nuna mana cewa hizba tana taka rawar gani wajen ta ga cewa ta hana yin sata, wanda hana satan nan kiyaye dukiyar mutane ne daga halaka. Sannan kamar yadda malam ya yi bayani a nan gurin, hizba tana kare almaqasidul hajiyya. Abin da ake kira almaqasidul hajiyya su ne abubuwa waɗanda idan aka rasa su mutane za su shiga cikin wahala da kuma rashin jin daɗin rayuwa ta yau da kullum. Daga cikin misalan almaqasid alhajiyya akwai irin su sallar jam'i da sauransu. Kaga sallar jam'i maqasidul hajiyya ne, ba ta cikin maqasidul daruriyya. To amma kaga ta hanyar 'yan hizba za a takura wa mutane wajen su je sallar jam'i da kuma a kula da rayuwarsu ta yau da kullum. Kaga yanzu duk lokacin da aka ga lokacin sallah ya yi mutum bai fita ya tafi sallar jam'i ba, a wasu ƙasashen da musulunci yake da ƙarfi kamar Saudiya, to za a iya ladabtar da shi ko kuma wani abu makamancin haka. A lokuta da yawa ma sai dai shi ya ɓoye. Kamar yadda kuma hizba ko kuma hayatul amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar tana taimakawa wajen kiyaye al-maqasid at-tahsiniyya. Abinda ake kira al-maqasid at-tahsiniyya su ne manufofin shari'a ko kuma ginshiƙan shari'a waɗanda suke taimakawa yadda mutane za su zama sun yi kyau, sun samu annashuwa, sun samu yalwa. Daga cikin misalan wannan akwai abuwabu tahara, irin su alwala, irin su tsarki da sauransu. Waɗannan duka suna daga cikin almaqasid at-tahsiniya. Saboda haka ana samun damar da za a kiyaye maqasid tahsiniya ta hanyar hizba, a umarci mutane su yi alwala, a umarci mutane su suturci al'aurarsu yadda ya kamata. Yanzu idan aka ga wasu mata suna sanya kaya waɗanda ba su dace ba, kaga 'yan hizba za su iya hana su. 'Yan hizba Za su iya tsawatar musu, 'yan Hisba za su iya tsawatar musu. Kaga sitirce al'aura yana daga cikin almaqasid at-tahsiniyya. Saboda haka a taƙaice, al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar yana taimakawa wajen tabbatar da waɗannan manufofin, ya kuma fito da su ta gurin da ya dace yadda ya kamata. Yana daga cikin manufofin da suka sa aka shar'anta al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar shine tabbatar da nagarta ta mutane da kuma nisanta su daga aikata fasadi da kuma alfasha, da kuma tsarkake society daga cututtuka waɗanda suke na ɓoye da waɗanda suke na fili. Kaga yanzu idan ka kalla, za ka ga cewa wannan cutar ta AIDS wacce ta yawaita a tsakanin al'umma, za ka ga yawanci zinace-zinace ne suke kawo ta. To duk lokacin da 'yan Hisba suka yawaita a tsakanin mutane, kaga za su hana wannan zinace-zinacen, sai dai a yi zinace-zinacen nan a ɓoye. To kaga wannan yana nuna cewa umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna yana taimakawa wajen rage cuce-cuce da kuma mushkiloli da fitintunu a tsakanin al'umma waɗanda suke rayuwa a junansu, musamman idan aka yi amfani da hikima wajen aikata hakan. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa aka yi umarni da cewa a dinga umarni da kyakkyawa a kuma dinga yin hani da mummuna shine tabbatar da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma samun aljanna wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa waɗanda suka kyautata a cikin addininsa da kuma biyayya gare shi. Idan muka kalli aikin Hisba, za mu ga cewa yana daga cikin manya-manyan ayyuka waɗanda ake neman kusanci da su izuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka duk lokacin da mutum yake umartar mutane da kyakkyawa yake kuma hana su aikata mummuna, to zai samu lada mai ɗimbin yawa, zai samu jin daɗi a rayuwar shi, kuma wannan jin daɗin zai iya kai shi zuwa ya zama cewa ya shiga aljanna, ya samu daraja, ya kuma samu annashuwa wacce take za ta daɗe ba ta ƙare ba. Masu mu, za mu je hutun rabin lokaci. Bayan mun dawo, insha Allahu ta'ala, za mu ɗora, za kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya.